بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan abin da muke karantawa a wannan littafi na Shama'ilun Nabi ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan umarni Allah ya ba mu ikon koyi da shi, dukkan hani ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa daga gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ni da ku da dukkan masu sauraro da iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna.
آمين.
A ci gaba da darasi a cikin littafin mu na Shama'il al-Muhammadiyya na Imam Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna cikin babi na 33, babu ma ja'a fi ta'atturi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da yake bayani akan fesawa ko sanya turaren manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi. A wannan babi mun yi bayani akan hadisai da dama da suke bayyana mana turare, falalarsa da kuma darajar almis, kamar atyabu tib almis, mafi falala a ciki shine almiski. Kuma mun karanta cewa fiyayyen halitta yana da ƴar ƙaramar kwalba ko kuma ƙaramar kwantaina ko ƙaramar gora da yake sanya turare a ciki. Sannan mun karanta hadisi da ke karantar da mu cewa fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi in an ba shi turare baya mai da shi, wato baya cewa a'a, matuƙar an bayar to insha Allah ta'ala zai karɓa. Daga cikin abin da muka karanta kuma shine akwai ababe guda uku da ba a mai da su. Na farko, idan an baka filo ko kushin ka zo wajen mutum ya ce ga ɗan abun nan ɗan kishin gida kai, kada ka ce a'a. Na biyu, turare an baka kada ka ce a'a. Na uku, akwai nono, in an ba mutum kada ya ce a'a. Mun yi bayani mai tsawo akan falalan wannan. Mun tsaya akan hadisi da ke bayanin kashe-kashen turare ɓangaren maza da ɓangaren mata, cewa tibur rijal ma zahara rihuhu wa khafiya launuhu, wa tibun nisa ma zahara launuhu wa khafiya rihuhu. Cewa turaren maza shine wanda ƙanshinsa yake bayyana amma kuma bai cika nunawa a jikin kaya ba, wato kayan bai cika bayyana a fili an sa turare ba, sai dai a ji ƙanshi. Su kuma na mata turarensu ana iya ga launinsa a jikin an saka, amma ƙanshin kuma bai da ƙarfi matuƙa da gaske.
Mafhum? Na'am. Tayyib. To mun tsaya kenan, mun yi kwanan jeji, za mu tashi akan hadisi na gaba da ke da alaka da hadisi na bayan da muka tsaya akai, sai mu hada guda biyu insha Allah ta'ala mu magana akan su. Na'am. حدثنا علي بن حجر قال أنبأنا إسماعيل بن إبراهيم عن الجريري عن أبي نضرة عن الطفاوي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله بمعناه. Wannan hadisi ya zo daga Ali ibn Hujr قال أنبأنا إسماعيل بن إبراهيم، daga إسماعيل بن إبراهيم، عن الجريري، daga Imam الجريري، عن أبي نضرة، daga Abu Nadra، عن الطفاوي عن أبي هريرة، daga Abu Hurairah رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga Annabi tsira da aminci sabbata gare shi، مثله، misalin irin hadisin baya، bi ma'anahu, da irin ma'anan wannan hadisi din. Wannan shine darasi na 50 kenan yau ko?
Na'am.
Muna 20 ga watan Rajab. 20 ne ko? 24 ga watan Rajab, hijira shekara ta 1440. Ramadan ya matso kusa matuƙa da gaske.
Insha Allah.
Insha Allah ta'ala. Allahumma ballighna Ramadan.
Allahumma amin.
Allahumma ballighna Ramadan.
Amin.
Allahumma ballighna Ramadan.
Amin.
Muna da ƙasa da kwana kusan 40 zuwa ga Ramadan insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai mu ga wannan wata a cikin imani.
Allahumma.
Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka.
Amin ya rab.
Don haka anin nabi, daga annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, mithlahu, misalin sa, bi ma'anahu, da ma'anan wannan hadisi na sama. Wannan hadisi da aka karanta a daidai yanzu, hadisin iya da ɗan rauni kaɗan a cikinsa, amma yana kai a matsayin hasan bi turuqihi wa shawahidihi. Hanyoyinsa idan aka tara yana kai a matsayin hadisi da yake hasan, musamman riwaya ta sama da muka tsaya akan ta sati da ya gabata. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin al-Talkhis shafi 118 ya ce hadisi ne da yake ingantacce. Zaka kula ga wannan, yana inganta da ƙara ƙarfin na sama da shi. Shine ce hadisin afuwan turaren maza iya da ƙarfi, amma bai bayyana launi a jikin kaya, sai ka sa ido matuƙa daga sai kake gane jikin kayan akwai gurbin turare. Amma turaren mata ya fi bayyana launi a jikinsa, na'am, amma kuma ƙanshinsa bai da tsananin ƙarfi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Menene matsayin sanya turare ga mace ta fita, tun da nan an ce ga launin turarensu? Mace na da turare sai ta fesa sai ta fita, menene matsayinsa? Na'am. Na'am.
La yajuz.
Haramun ne?
La yajuz.
To ya dace a toge tukunna, kada kawai a ce haramun ne. Ba duka sanya turare a fita yake zama haramun ba. Idan mace za ta sanya turare ta fita a gidan mijinta, ya zama za ta ci karo da wasu mazan da ba nata ba, to a nan yana iya haramtuwa. Saboda hadisi na Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 444 da Annabi tsira da aminci tabbata gare shi cewa ayyuma mar'a asabat bakhuran fala tashhad ma'ana al-isha al-akhira. Idan mace ta sanya turare bakhur irin mai kanshi wanda suke sawa a lokacin, Annabi ya ce ko da sallan isha ne kar ta zo ta yi tare da mu. Na'am, me dalili? Saboda ai masallacin akwai maza. To in ta sa turare ta haɗu da maza, to a wannan babin ne malamai suke cewa ya kai matsayin haramun, Allah ta'ala ya haramta. Banda wannan akwai hadisi na Sahihu Tirmidhi, hadisi na 142 da ke bayyana cewa laifinta ma na iya kai a matsayin zina in ta sanya turare ta je wajen maza su riƙa jin ƙanshin, cewa innal mar'ata idza sta'tarat fa kharajat wa sami'a an-nasu tiba fa hiya kaza wa kaza. Wa fi riwayatin innal mar'ata idza sta'tarat fa kharajat liyajidu rihaha fa hiya kaza wa kaza, ya'ni fa hiya zaniya. Idan mace ta sanya turare sai ta fita, a riwaya ta biyu ta ce sai ta fita don a ji ƙanshin turaren. Ita manufarta shine ta sa turaren duk inda ta wulga a ce kai, ai ta sa wani turare, aji ne turaren. Irin yadda mata ke zuwa taro kala kala ko suna ga su ma'aikatan gwamnati ne, mace zama duk inda ta wulga ko ta bayan ka ta wuce, ƙanshin sa ya sa ta juya ta kalla. Sai dai in aka yi sa kai ustazu ne ka ɗauki kai ka ce a'udhu billahi, amma ƙanshin dole sai ya ja hankalinka. So da haka a hadisi na 126 sai ce a cikin Sahihu Tirmizi sai ce fahiya kaza wa kaza, ita kaza da kaza ne.
Mai ruwaito hadisi din Imamu Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu anhu, ya ce ma'anan hadisi shine ita mazinaciya ce. Don rawil hadith adra bima rawa. Kullum wanda ya ruwaito hadisi a ka'ida ya fi kowa sanin hakikanin ma'anan abin da ya ruwaito.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Da wannan malamai suke cewa sanya turare ga mace don ta fita maza su ji kanshi din yana kaiwa matsayi zuwa ga haramun. Amma akwai hadisi da ya zo a cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1820, da yake bayyana cewa an samu a zamanin fiyayyen halitta mata sukan sa turare mara ƙarfi kamar a lokacin da suka yi wankan ihrami, yadda shari'a ta amince, sai su dan saka a jikinsu haka kamar wajen hamata, tsakanin cinyoyi, saboda maganin kada zafi yayi yawa na tafiya da mutum ya riƙa hamami. In suka yi wankan ihrami sai saka, sai su ɗora kaya a kai. Da wannan malamai ke ga idan mace ta sanya turare mara ƙarfi a jikin kayanta, sai ta samu hijabi yalwatacce da ba tare, sai ta ɗora ta rufe cikin da shi, ta sa a jikin ne don ita ya sa kar ta ji hamami idan zufa ya taru a jikinta. A nan sai suka ce babu laifi don matan sahabbai sun saka sun rufe, amma da sharaɗi ya zama ƙanshin wanda ke wulgawa ba zai ji ba. In fa za ta je ta zauna gaban namiji ne, ko likita zai duba ta, ko wani wurin da ake haɗuwa da maza, a magana mafi inganci na ahlul ilmi, sanya turare a wannan hali yana kaiwa zuwa ga matsayin haramun. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Sannan an tambayi Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi a cikin fatawa tasa juz'i na 10 shafi na 40, cewa menene idan matsayin mace da sa turare za ta fita a gidan mijinta, za ta je wani taro, amma daga fita a gidan mijin maybe shi zai tuka ta a mota ya kai har inda za ta yi taron ta dawo, da mata kawai take ta haɗuwa, babu namiji, duka komai na mata ne, amma mijin zai kai ta a mota ko kuma ɗanta zai kai ta a mota, sai ta fesa turare, amma inda ta je mata ne zalla. Me matsayin wannan? Sai ce in ya tabbata mata ne kaɗai a wurin, halal ne ta saka.
Na'am.
In dai inda za ta je tan babu haɗuwa da namiji daga fitanta a gida har zuwa wurin, saboda illa din shine kada namiji ya ji ya ja hankalinsa, don matuƙa da gaske turare na jan hankalin mutum. In dai mutum ya ji shi, to matuƙa ba ko kokwanto iya da tasiri wajen me? Na wajen jan hankali. Sai yana da tasiri wajen jan hankali. Haka akwai tambayar da aka yi wa Ibnu Usaymin rahimahullahu ta'ala cikin Jalasat Ramadaniya, shafi na 1415, akan menene matsayin mace da sanya turare ta fita a mota har kuma ta dawo, ba sai ta fita a motar ba, maybe da mijinta ne daga gida, bari ya kai ta wani shago ta sai kaya Abuja, ko kuma afuwan ta raka shi. Da suka je sai ta zauna a mota, sai ya shiga ya shopping, sai ya fito suka tafi, ba ta fita a mota ba. Mai matsayin wannan? Sai ya ce halal ne.
Na'am.
So da haka illar da malamai suka bayyana shine abin da ke haramtar da sanya turaren ta fita shine haɗuwa da maza. Amma aka samu yaƙini a wannan fita babu wani tsammani da ake na cin karo da namiji, to a nan halal ne. Hatta a mazan ma ana togewa, in za ta haɗu da ɗanta ne, wannan baya haramta da sa turare, don ɗanta ya ji ƙanshin ba damuwa ba ne. In za ta haɗu da mahaifinta, wannan ba haramun ba ne. Kawai inda ake haramtarwa, ta haɗu da wanda tsakaninsa da ita akwai halascin yin aure idan auren ta ya mutu. Amma dukkan wanda ya zama daman muharrama ce gare shi, kamar ɗanta ko babanta ko jikanta ko kakanta, wannan malamai suka ce ba a haramtarwa. Haramtarwar tana keɓantuwa ne ga me? Na'am, ga waɗanda suke tsakaninsu akwai aure. Amma kaddara sai zama aka samu rashin tarbiyya, akwai wanta, amma sai zama wai akwai zargi tsakaninsa da ita, ya halatta sa turare a wurinsa? Bai halatta ba. Wannan akwai ƙa'ida ta malamai shine idza kana al-halalu yasilu ila al-harami sara dhalika al-halalu haram. Idan asalin abu halal ne, sai zama halal din idan aka halattar zai iya kaiwa zuwa ga aikata haramun, to halal din yana kai matsayin haramun.
Na'am.
To yasa ko da ya halatta yanzu a ce mace za ta yi tafiya ga muharraminta amma kaninta ne ko wanta, sai zama akwai wata alaƙa da aka gani tsakaninta da shi da bai dace ba, to a nan baya halatta ya raka ta, wanda asali muharrami ne gare ta, amma saboda wani abun da aka gani da bai dace ba ko wani abun da aka kama da bai dace ba, to a nan kuma matsayinsa na muharramin ya tashi. So da haka ba zai zama muharrami gare ta a waɗannan halaye na tafiya ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Ala ayyi halin, mata yadda aka fi so sanya turare shine a gidajen mazansu.
Wannan shine abin da aka fi son mace ta nuna isa, ta nuna iya gaye da kura adaka, shine a gidan mijinta. Ta yi wanka, ta yi gaye, ta sa turare, ta kura adaka, a gidan miji ake. Amma gaskiyar magana kuma, yadda aka ce su yi, ni da kai ma haka aka ce mu musu. Ibn Abbas radiyallahu anhu idan ya kura adaka yayi gaye, to ba waje zai je ba, a gida zai zauna.
Allahu akbar.
Ya ce ina yi wa iyali na gaye da kura adaka yadda nake son ta mun gaye da kura adaka. Gaskiyar magana, a wannan babin matan sun fi mu ƙoƙari. Mutane nawa ke gaye, ya ɗauko hula lafiyayya ya karya ya sa, ya ɗauko kaya wankakku gogaggu ya saka, ya ƙura adaka da gare da asake, ya fesa turare, ya sanya tabarau, ya sa agogo, ya yi komai, a ce na za ka je, ce a yau hira za mu yi da ke a gida. Wata rabanta da wannan tun tana layi. So ya sa Bahaushe ce wani an bi na ɓarawo a bi ta mabi sawu.
Na'am.
Mu mun fi su bakin magana, sai mu yi ta faɗa in ba su yi gaye ba, amma mu muna musu. Mu yi wa kanmu adalci. Muna yi, mutum nawa ke yi? Mafiya yawa a gidaje yawanci yan jallabiya ake da ta kuma ta maita. Daga ya shiga gida da kama suka sai ya kwabe, sai ɗauko wani gajeren wando, wataƙila tun 1970 something yana da wata riga tun ana zuwa aikin hajji a naira 400 1981 aka kamar gudun tsarabar ta sai saka. To shine kayan zaman gida. To a nan ko ba mu yi adalci ba.
Na'am.
Ko da ba zai kullum bai zama kayan da muke zama musu da shi a gida akwai mutuntawa. In ma jallabiya kake shi a to a sayi masu kyau, ka samu kamar set guda bakwai ko 10 ko 15, kawai na zaman gida ne. In yau sa wannan kana sa, sai ka ɗan fesa turare, sai ka ɗan kura ne ɗan adakar sama sama, sai ka zauna mata. Amma ba ya zama wai rigar zaman gidanka kullum guda ɗaya ba ce, kullum ita kaɗai ne. Kai ma ka san ba da na zauna lafiya ba.
Na'am.
A gaskiyar magana, yadda gaye yake burge ka a gidanka ko wani abu akan hanya ka ga gaye ya burge ka, to haka gaye yake burge mata. Idan baka mata gaye din, in ta samu jarraba wani abu ya ja hankalinta, ka ba da guduma wajen cutar da ita.
Na'am.
Ya dace ta zama duk inda ta ga an yi gaye da tuna, ai baban Ibrahim ba haka yake gaye ai. Ya zama dai ta san haka ake ita ba a gida ake mata. Amma kada ka ce Allah sarki gaye gaye kamar sun iya, amma ban da wane, al'amari ya lalace. So da haka maza, da Allah a riƙa yi wa mata gaye. Kuma a gida za ka zauna ba fita ba, sai ka fesa turare, ta ce kai mai gida ina ka zamo turaren? Ka ce a Paris na saya. Wannan ina na ina ne? Ka ce a na zaman gida ne wannan, musamman na sai shi na ce sawa dan a zauna miki a gida ki ji kanshi. To sai ka ga lobanyan tana ƙara samun yabanyan na kyau sosai.
Masha Allah.
Amma ba ya zama kullum riga ɗaya ba, in ka zo wajen da suka riƙa jin hamamin hayaki, kuma ba hayaki ba ne, zufa ce ta jikinka ta yi yawa, kai ma ka san abin bai yi ba. Musamman idan aka ce namiji ya riƙa, in zufan jikinsa tana tashi yadda ka san hayaki ne ake kona ice. To ka san ai bai ba kuma ka zauna mata da wannan a gida. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.
Allahumma.
حدثنا محمد بن خليفة وعمرو بن علي قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا حجاج الصواف عن حنان عن أبي عثمان النهدي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أعطي أحدكم الريحان فلا يرده لأنه خرج من الجنة. قال أبو عيسى: ولا نعرف لحنان غير هذا الحديث. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Khalifa daga Amr bin Ali, su biyu suka ce haddathana Yazid bin Zurai. Yazid bin Zurai ya ba mu labari qala haddathana Hajjaj, Imam Hajjaj ya ba mu labari an Hanan daga Hanan, an Abi Usman an-Nahdi daga Abu Usman an-Nahdi qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce idza u'tiya ahadukum ar-rayhan, idan aka ba wa ɗayan ku kyautan turaren raihan, fala yaruddahu, kada ya mai da shi, kada ya ki karɓa, kada ya rejecting, li'annahu, domin lalle shi kharaja min aljanna, asalinsa ya fito daga aljanna.
Allah.
Wanne ne hadisin, wanne ne turaren ar-raihan? Malam na Malamai sun ƙara wa juna ilimi a kansa. Isnadin hadisin iya da illa, kamar da zo cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa wal Mawdu'a wa Athar Sayyi fil Umma, hadithin 764. Sheikh Muhammad Nasir Mulaki ta isnadin sa iya da matsala. Abun da ya tabbata a hadisi da ke da inganci, bai zo da riwayar Raihan ba, ya zo da riwayar mai At-Tayyib. Shine hadisin Imam Abu Dawud rahimahullah, hadisi na 4172, da Annabi tsira da aminci tabbata da cewa idza qurida ala ahadikum at-tayyib, idan aka bijira da turare ga ɗayan ku, fala ya rudda ko kada ya mai da shi. Limaza? Saboda li'annahu tayyibur rih wa khafiful mahmal. Manzo ce in aka ba wa ɗayan ku kyautan kwalban turare, kada ya kuskure ya mayar, saboda na farko shi kwalban turare iya da ƙanshi, sannan na biyu bai da wahalar ɗauka. Zai yi wahala duk yadda ka ɗaura luggage sun aka ce ga kwalban turare, ka karɓi guda ɗaya ƙara luggage wani nauyin kirki. Mafu?
Na'am.
Tsayi, saboda turare akwai ƙanshi. Kuma mu duba akwai hadisi na Muslim ma, parable, wato buga misali na manzon Allah tsira da aminci saboda gare shi ne kara bayyana mana darajar turare. Yace masalu jalisi salih wa jalisi su ka hamilul miski wa nafiqil khair. Annabi ya ce misalin aboki na ƙwarai da na banza kwatankwacin mai ɗauke da turare ne na almiski da kuma mai hura zuga zigi wanda yake makeri. Annabi ce in ka zauna da mutumin da ke sai da turare ko mai ɗauke da turare, ko ya san maka, ko ka saya, ko kuma ƙanshin yau da gobe ya taɓa cikin kayanka. Yanzu duk wanda ya zauna shagon da ake auna turare baya buƙatar ya sa turare a jikinsa. In dai za ka yi ta aunawa ne zo ka aunawa ne ya auna, kai kanka ƙanshin kake. Annabi ce to shine albarka da alherin zama da mai sai da turare. Ai a nan ba asalin turaren yake nufi ba, ya bayyana maka muhimmancin zama da mutumin kirki. Saboda anil mar'i la tas'al wasal an qarini wa kullu qarinin bil muqaran yaqtadi. Akan mutum kar ka yi tambaya, duba su wane ne abokanansa, abokanan taɗinsa suke yawo tare. Kowane mutum kana gane halinsa ne in ka duba halayen abokanansa. Idan abokanansa 'yan caca ne, to kai ma ka san shi ɗan menene. Idan abokanansa 'yan giya ne, shi ma kaza ne. In abokanansa aran momi ne, to ka san shi ma aran ma ne. To saboda shi ɗan adam ana gane shi ne da duba su wane ne abokanansa. Idan babu compatibility na sana'a, abokanta baya yi. Inda ya zama kullun shi tunaninsa a duniya ya je wajen caca, kai kullun tunaninka ka je ka ji ta'alim a Annur ko wani masallaci, to ba zai ku zauna tare ba, saboda ba ku yi tarayya wajen manufa ba, kuma yawon ba zai yi tare ba. Ko TV kuka zauna sai an yi musu. Shi yana so ya kalli tashar da ake caca, kai kana so ka ji tashar da ake wa'azi. To akan remote control sai ku saba da juna. To yasa kowane mutum da irin jama'ar da yake abokanta suke yawo, to da haka ake gane shi wane ne. To ka duba da ya bayyana aboki na ƙwarai, zai ce kamar wanda yake ɗauke da almiski, turare kenan. Haka aboki na ƙwarai yake. In yana ɗabi'u na ƙwarai, ko ya koya maka ɗabi'u, ko ka koya baka sani ba, ko kuma yau da gobe saboda zama da shi har ɗabi'u su shiga jikinka. Ababe da dama na nagarta mutane sun koya a gaban iyayensu ba tare da sun karanta a littafi ba. Saboda me? Saboda sun zauna gaban dattawa, wannan halin karamcin dattawan sai suka yi koyi da su. Kisa duk wanda ya girma gaban dattawa na ƙwarai, za a ga ko bai karatu ba, za a ga cikin halayensa da mu'amalarsa akwai abin sha'awa, ko da bai karatu ba. Za ka ga saboda yau da gobe halayen dattawa na karamci ya shiga jikinsa tun bai ma karanta ba. To yasa kullum ake bukatan mu riƙa zama da mutane na ƙwarai. Annabi ce abokin banza kamar mai hura zuga zugi ne, ko ka je ya kona maka kayanka, ko kuma warin hayaki ya dame ka, haka za ka waye gari. In dai kana zaune kullum a wajen da ake kona zuga zugi, har kyau da kana jin ɗumi sai ka ga riganka ta kama da wuta. In ba haka ba, in ka wuna wurin ka za ka ji warin hayaki kake. To haka kuma yake, shine sharrin zama da mutumin banza. Tun kana kyamatan ɗabi'un da yake, in kai wasa har ka fara koyi da su baka sani ba. Tun ana yi kana cewa inna lillahi, a'udhu billahi, subhanallahi, har a waye gari ba kai ba ma ana yi dariya kake yi. Kuma a radical fa'il, wanda ya da sabon Allah ana yi har ya sake jikinsa, zai kai matakin kamar wanda yake sabon Allah ne.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib, kula ga wannan, mu riƙa sahibantar mutane ƙwarai ƙwarai, akwai alkhairi a ciki. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Haka Annabi ya ce wanda aka man urida alayhi tib, wanda aka bijiro masa da turare, fala yarudda, kada ya mai da shi, li'annahu tayyibur rih, saboda shi turare akwai kanshi in kana shekansa. Na biyu, bai da wahalar ɗauka. Ko malamai da suka ce wannan hadisin shi ya inganta, ba wancan na raihan din ba. Shi yasa yana daga cikin abu na karamci ya zama dan abin da ake kyauta da shi a gida, saboda duka karamci ne. Zama kana dan abubuwan da ka aje a gida kake kyauta an kai baki, wani lokaci dan takardu, littattafai masu amfani da yaren Larabci, da yaren Turanci, da yaren Hausa, wasu 'yan kayan sa na jallabiya mai dan mutunci, ka dan je Saudiya umra, ka dan siyo guda biyu naka, guda uku naka, sai ka dan siyo na tsaraba guda biyar, ka ba da guda uku, sai ka ajiye biyu. Wata ran sai ka yi bako na kunya, sai ka bashi wannan, shi kenan sai ka tunawa da kai ko sai a samu lada. Daga cikin abin da ake ajiyewa a gida don tsaraba shine turare. Yanzu ka je ka samu almiski, sai ka samu a cikin kwali ɗaya a Saudiya yan ƙanana, sai ka samu kwali ɗaya mai guda 20, 30, 40, duk nauyinsa bai wuce kilogram guda ɗaya ba. In ka zo ka ajiye, kwalbar kake ba wani, amma ba zai manta da kai ba nan kusa, zai ta tunawa da kai. In ya saka wani kana kai na ka zama garin nan, Allah Alhaji Falal ya bani na kai masa ziyara, shi kenan abu ya yi. To yana daga cikin abun da ake so mu riƙa ajiyewa muna kyauta da shi a wurin, sai ka raye sunna. Kana ba wani a barka ce Annabi ya hana mai da turare, to dole sai ka karɓa. Annabi ya ce a karɓa, da haka za ka karɓa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Muka ce idan aka ba mutum yana da uzuri sai ya mai sai ya karɓa ya kyautar ko? Na'am. حدثنا عمر بن إسماعيل بن مجالد بن سعيد الهمداني قال حدثنا أبي عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله قال: عرضت بين يدي عمر بن الخطاب فألقى جرير رداءه ومشى في إزاره، فقال له: خذ رداءك. فقال عمر للقوم: ما رأيت رجلا أحسن إلا ما بلغنا من سورة يوسف. Wannan hadisi ya zo daga Umar bin Ismail bin Mujalid bin Sa'id al-Hamdani. قال حدثنا أبي، ya ce babanmu ya ba mu labari, shine Ismail bin Mujalid, an Bayan, daga Bayan, an Qais bin Abi Hazim, daga Qais ibn Abi Hazim, an Jarir, daga Jarir bin Abdullah. Qala, ya ce uritu baina yaday Umar bin al-Khattab, an bijirar da ni gaba ga Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Fa alqa Jarir rida'a, sai Jarir ya daga rigarsa, wa masha fi izarin, sai ya tafiya a cikin wandonsa. Fa qala la, sai Umar ya ce khus rida'aka, sanya rigarka. Fa qala Umar lil qawm, sai Umar ya ce wa mutane: ma ra'aytu rajulan, ban ga wani mutum ahsana, mai tsananin kyau kamar Jarir ba, illa ma balagana min surati Yusuf, face abin da ya zo mana da kissar Yusuf alaihi salam. Wannan hadisi, kamar yadda muka bayyana, riwaya ne daga Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu. Jarir bin Abdullah al-Bajali ake ce masa. Na tabbatar da yawa sun san sunansa, Jarir bin Abdullah al-Bajali. Yace uritu baina yaday Umar, an bijirar da ni zuwa ga Umar. Wato Umar ne yake inspection sahabbai, yadda ka san ake inspection, sai a ce wane yi tafiya, sai mutum ya kwaɓe rigarsa, sai ɗaura izar, wando kaɗai, ko kuma abin da yake matsayin kamar irin fatari da ake ɗaurawa mai kama da zani, shine izari nasu. Sai mutum ya wuce gaba ga Umar. Ana yin wannan a zamanin sahabbai, ko a gane kiran mutane, ko a gane yadda suke atisaye, ake ga jikin suke da lafiya, saboda kun san atisaye yana da muhimmanci a addini. Ka riƙa motsa jini abu ne muhimmi. Muna ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yakan yi da matansa, har da Nana Aisha yayi radiyallahu anha.
Amin.
Farkon aure ya ce mu yi tsere, ana tafiya da sahabbai, sai ce ku ɗan yi gaba, suka yi gaba, sai dan tsaya da sai ce za fa yi tsere ne. To sai aka tsaya aka yi ɗaya, biyu, uku da aka saba, sai aka fita a guje. To sai ta tsere shi, saboda lokacin da Aisha tana yarinya budurwa, shi kuma fiyayyen halitta shekarun sun ja, ga wahalhalu na hidimar shugabanci.
Allahu akbar.
Sai tana ta masa dariya, to na tsere ka, ai na tsere. Saboda haka yake, idan tsakaninka da iyali akwai zaman lafiya, ana wasa yadda ka san tsakanin Ainihin kaka da jika haka ake tsakanin, ake wasa tsakanin miji da mata. Ba wai ku zauna kullum kamar yadda kuka san kun je kabari kun da gawa ba. Ba haka ake zama ba, to ba haka ba ne. Gida ba haka ba ne kwata kwata. Yawwa, wasu ba sa gane. Wani yadda yake a masallaci ana tafsirin Suratu Hud, ana labarin kiyama. Haka idan yaje fara iyalin sa haka yake, yadda ka san labarin ana tafsirin kiyama. Wallahi wani da ka san ana labarin wuta haka haka ya zauna. Ba haka ake yi ba. In aka je gida ba a ce ka ajiye tarbiyyar addini ba, amma asali ba haka ake yi ba. Ai sahabbai sun taɓa tambayar manzo Allah irin wannan, ga hadisin Hanzala. Ya gamu da Sayyidina Abubakar ya ce, "Na faɗa Hanzala," ya ce, "Abubakar, kai ne fa Hanzala, na zama munafiki," da sai ya gaya masa. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, "Me faru Hanzala?" Ya ce, "Sai mu zo gaban manzon Allah ana labarin wuta da jahannama muna kuka, hankalinmu ya tashi, kuma muka koma wajen iyali sai a yi ta lobanya ana dariya ana wasa. Kai wannan ba munafunci kuwa? Masallaci mun caji mun yi kuka, mun je gida ko muna ta dariya." Sai ce abin ya dame Sayyidina Abubakar, ya ce, "Nan ba gaskiya ka, ni ma ba haka yake faruwa. A masallaci ana caji, za mu ji abin ya kai geji. Kuma muka je gida sai mu ga abin kuma ya koma lobanya. Ana ta soyayya." Sayyidina Abubakar sai, "Ni ma gaskiya ina jin wannan matsala." Sai suka je wajen manzon Allah suka gaya masa. Sai ya ce, "Al-imanu sa'a wa sa'a." Annabi ya ce shi fa imanin haka yake, wani lokaci wani lokaci. Shi imanin masallaci daban, imanin makabarta daban, imanin ɗakin iyalinka daban.
Allahu akbar.
Ba wai yadda ake a makabarta wajen binne gawa da wajen wa'azi akan ranar tashin kiyama ana khuzuhu fa gulluhu, kuma da za ka je ɗakin iyali kana da ba haka ake ba. Annabi ya ce imanin fa lokaci lokaci ne.
Na'am.
Lokacin masallaci daban, lokacin imanin makabarta daban. In aka shiga ɗaki kuma shi ma daban, ana falo daban, in aka kulle gida kuma daban.
Allahu Akbar.
Allah ya ce imanin kala kala ne. Ina fatan dai an gane ai ko? Annabi ya ce to shi imani haka yake, ba wai yadda ake a masallaci haka za a gida ba. To abin da yake faruwa wasu ustazai kenan. Har yanzu akwai ustazan da ba su waye ba. Yadda inda shiga ɗaki ya fi "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh."
Na'am.
Ba haka ake ba. Ba haka ake ba. In ka je wannan a masallaci ko islamiyya, in ka zo Annur karatu ICE, sai ka ji aji "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Sai a amsa maka. Amma in ka je ɗakin iyali ba ka ake ba. "Assalamu alaikum wa rahmatullahi." Haka ba, ita sallama ta ɗaki daban, ta aji daban, ta masallaci daban.
Allah ya saka da Na'am.
Amma ka je ka kana ta fitar da makarijin kuma ɗakin iyali ka yana zama da in ka zo masallaci kana shiga sai mu ganka da asuwaki. Gugu, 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 ana tada ikama ana alwala. Amma asuwakin nan kana zuwa gida sai ka mai da shi aljihun ka ajiye. Ba ka je fara da kuma kana guguwa da asuwaki ba. Ba haka ake ba. Ba haka ake ba. Tsakaninka da shi a fara da lokacin alwala sai ka ɗan gugu ya ga sai ka ajiye. Amma wani a lokacin yake asuwaki, a lokacin zai ɗauko kwafin Ƙur'anin sai ajiye, ana magana sai ce "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Ba haka ake hira ba. Ba haka ake hira ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa mu wanye lafiya.
Allahumma amin.
So shi imani lokaci lokaci ne. Da Allah ustazai a riƙa ganewa.
Na'am.
A riƙa fahimta sosai. A masallaci daban kake. In ka zo shiga ajin hadda haka kake. In ka je makabarta daban kake. In ka koma gida.
Masha Allah.
Amin ya Rabb. Don haka Jarir bin Abdullah ya ce sai aka gabatar da ni zuwa ga Umar bin Al-Khattab. Fa alqa Jarir rida'a, sai Jarir ya cire ko ya ɗaga rigarsa gaba da iya tafiya. Wa masha fi izarin, sai iya tafiya kai a cikin abin da ya ɗaura a matsayin wando, shine izar. Fa qala la, sai Umar ya ce "Khus rida'aka Jarir, sauri ka sanya rigarka, mai da riga jikinka." Saboda kyan Jarir ya yi yawa. Yana da kyau sosai sosai. Fa qala lahu Umar, sai Umar yake ce masa "Ma ra'aytu rajulan," sai ya ce wa sahabbai "Ma ra'aytu rajulan lil qawm," ya gaya mutane, ban ga wani mutum ahsana a cikin mutane, ordinary mutane, da ya kai Jarir kyau ba, illa ma balagana, sai dai abin da muka karanta na tarihi, min surati Yusuf, daga cikin surati Yusuf. A nan ma mun ga kyau ga tare da Annabi Yusuf, amma bayan nan a yan baya bai kyan Jarir ba sai an duba, saboda kyakkyawa ne. Allah ta'ala Ya masa baiwa da kyan halitta matuƙa da gaske. Shi yasa ake buga misali da shi wajen kyau. Banda shi, a cikin sahabbai akwai wani mai kyau, waye? Dihyatul Kalb. Jazakumullahu khairan. Zadakumullahu ilman wa imanan. Dihyatul Kalb iya da kyau shi kuma saboda kyansa, idan mala'ika Jibril zai zo duniya a siffar ɗan adam, a siffar wannan sahabi yake zuwa saboda kyansa, saboda tsananin kyau da siffar wannan mala'ika yi sahabi yake zuwa, kuma ana buga misali da shi wajen kyau.
الله.
To ko cikin sahabban ne kyan kala kala ne. Wani Allah ta'ala ya kyautata halittarsa, ya kyautata imaninsa, ya kuma kyautata ɗabi'unsa. Wani Allah ta'ala halittarsa ba ta da cikakken kyau, amma imanin kuma ya kai geji.
الله أكبر.
Kamar irin wa? Kamar Julaibib, jazakumullahu khairan. Kamar Julaibib. Julaibib sahabi ne wanda ake ce masa zamimul khilqa, wato mai munin halitta, amma razaqahu Allah ta'ala imanin sadiqan. Allah ba shi imani na gaskiya. Ya taba zuwa yana neman aure, ko ina ya je zauna, tsawonsa kamar irin wada ne, dan gajere ne matuƙa da gaske. Kuma Allah ya jarabi mata suna da son maza dogaye. To shi kuma Allah ya shiga jartan ya kai matuƙa iyaka.
نعم.
So da ka bai da tsawo, amma a ɓangaren imani kuma dogo ne.
الله أكبر.
In ya je can neman aure a ya je can neman aure, ya je can neman aure a ki neman sa. Sai zo tambayi manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, alaysa man amana billahi wa saddaqa bihi yadkhulul janna wa yuzawwij min al-hur al-'ain? Annabi, ba duk wanda ya imani da Allah ya bi ka ne zai shiga aljanna ba? Annabi ya ce haka ne. Yace kuma a bashi matan hurul aini. Annabi ya ce haka ne. Ce to annabi, me ya faru ga matan sabon ka ba su son aure na, ko ina naje sai a ce an ki, me yasa? Sai annabi ya ce je ka gidan wane ka ce na turo ka a ba da za ka auri yar wane. A maka ya ce yayi, to je ka gidan ka ce na ce aura maka ita.
الله.
Yana zuwa gida fa tarakal babu ala sahibul bayt, ya kwankwasa ƙofa haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله.
Mai gida ya fito, sai Julaibi ya ce masa, faqala inna rasulullah yatlubu ibnatakum. Ya ce masa manzon Allah ne ke ya ce zan ce iya neman yarku. Mai gida yana murna ya ce Allahu akbar, wanda na bi gairar rasulullah ayyu nasabin nuridu ghayra hadha an-nasab. Ya ce wani dangantaka muke nema da ya wuce a ce manzon Allah zai auri yarka?
الله أكبر.
Sai Julaibi ya ce amma fa ba wai shi zai aura ba, ni yake nema. Sai sahabi ya ce haka ko? Ya ce eh. Ya ce to bari mai shawari da babarta. To kaga aka ce za a yi shawari da babar, to magana ta shiga.
Labari na iya canza.
Shi ne sai ya shiga gida ya samu babar tata, shi ne yake gaya mata ai manzon Allah ne yake neman aure, ya turo maganar auren yar mu, shi yake so. Ya ce a'a ba shi ba ne. Ya ce mata ba shi ba ne. Wa ya turo? Julaibi. Ta ce Julaibi? Ba ko sai na Abubakar ko Umar ko Usman haka ba, kuma Julaibi ya turo mana? Baban ya ce wallahi shi ya turo, Julaibi ya turo. Ya kika ga abin? Ta ce Julaibi ne kan aka turo mana. Yarinyar tana ciki sai ta ji, sai ta ce ma bi kuma me ke faruwa tsakaninku? Uban ya ce annabi ya turo wani Julaibi, wani ya neman auren ku, auren ki gare mu. Sai ta ce musu ataruddani min amri rasulillah?
الله.
Yanzu har kuna tunanin za ku iya auna maganar abin da manzon Allah ya turo, har kuna da zaɓi a kai, har kuna tunani, kuna shawari?
الله أكبر.
Sai ta ce, sai ta karanta aya da Allah ya ce fa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran
ولا أن يكون لهم الخيرة.
min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'ida.
الله أكبر. سبحان الله.
Sai ta ce ku tura ni zuwa gare shi, Allah ba zai walakantar da ni ba. Shikenan iyaye suka amince, suka daura masa aure. Ran da aka kawo masa amaryar kuma sai manzon Allah ya kira sahabbai a dare, ko fito, ko fito, abu ya faru, za a fita filin daga. Sai ya ce to zan tsaya wajen amarya ne ko zan tafi neman hurul ini? Sai mai da kayansa, sai ya fita kawai a ɗakin. Yana fita ya je filin daga, ana yaƙi, aka kammala, sahabbai suka yi nasara. An dawo ana cewa wane ya rasu, wane ya rasu, wane ya rasu, ana ƙirga sahabbai, ba mu ga wane ba, ai yayi shahada, wane ya shahada. Sai suka ce annabi da kansa ya ce ma ra'aytu akhi Julaibib. Sai ce ni ko ban ga Julaibib ba. Kun ga wane da wane, amma ni ban ga Julaibib. Shi ya fara tana cewa bai gani shi ba. Wato a cikin sahabban wani ba wanda ya tuno wani shi. Annabi sai ce ku tashi mu je mu duba. Sai ya zaga bayan dutse inda aka yi yaƙin, sai ya samu Mushrikai bakwai a mace, shi a kwance a gefe ya rasu.
Allahu
Annabi sai ɗauke shi akan hannu, sai ya ce qatala sab'atan min al-mushrikin faqataluhu, hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu. Annabi ya ce ya kashe mushrikai bakwai, sun kashe shi, shi daga gare ni yake, ni daga gare shi nake, san da ya maimaita sau uku. Wannan shine Julaibib, wanda mai halittarsa sahabbai har alama cewa zamimul khilqa, amma annabi daga ƙarshe ce haza minni wa ana min. Idan annabi ya gaya mutum wannan, a darajarsa ana ƙirga shi a matsayin kaman Ahlul Bait ne, kamar yadda ya ce Salman al-Farisi minna Ahlul Bait. To in ya ce haza minni wa ana min, da dama daga cikin malaman hadisi sai ana kai matsayin mutum bayan ya kai matsayin sahabi, to zai shiga cikin darajar Ahlul Bait ma gaba ɗaya. To shi yasa babban abu shine kyan halitta idan ba imani hayaniya ne da bankaura. Babban kyau mai daraja shine kyan imani, shine primary kyau.
Na'am.
Sannan shi kyan halitta ribar kafa ne. Idan akwai kyan imani aka samu kyan halitta, to an ci riba. Amma duk kyan halitta ga namiji ko mace, in babu imani wallahi shirme ne. Kuma duk kyan halittar fan aka yi tsawon kwana fa tausayi abu ke zama. Yanzu duk wanda a cikinmu nan ya kai shekara, Allah ya bashi tsawon kwana ya kai 70 ko 80 ko 90 ko 100, in aka ɗauko hotonsa fa iya shekara 30 ko 40 ba fa shirin ba ne, kwata-kwata ba shi ba ne. Za a ga fatar faraji zai ga ta mammo kaɗe ta yayyan kwane kaman ba mutum ba, kuma haka yake. Yanzu akwai wanda shekara 120 da yan kai a Asia, shi da kansa ke cewa mutuwa ta manta da shi, a gayyato ta zo ta same shi, ya gaji, mutuwa ta manta da shi, me yasa ba ta zo ta ba ne? Duk bakin halitta idan shekarun ba su ja ba ne, in suka ja fa ba fa haka halitta take ba, musamman ga mata. Idan nasu ya ja, Allah ya fi jarraba su da yawa. To kula da wannan, dukkan halittar mu in babu kyan imani shirme ne. Ribar kyan halitta shine ya zama akwai imani a ciki. Allah ta'ala ya mana kari da imani.
Amin.
Wannan hadisi ya zo a cikin Talkhis cewa a cikin isnadinsa akwai illa, a hadisi na 119 cewa yana da illa. Yana da matuƙar muhimmanci mu ba wa ƙanshi muhimmanci.
Na'am.
Duk inda ƙanshi yake, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ya bayyana a cikin Zadul Ma'ad juz'i na 3 shafi 279 cewa akwai mala'iku a wurin. Duk inda wari yake da hamami wurare ne na shaidanu. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye ƙanshi. Hakan ana bajetin kuɗin wata daga ɗan sa wa iyali ɗan kuɗin sayan turare ko a ɗan siyo mata ɗan tsaraba, yana da muhimmanci. Musamman mata suna da buƙatar ƙanshi. Akwai lokutan da ake kwaɗaitar da su da ƙanshi da sanya turare, kamar yadda ake mana mu inda ake bayyana da mu kamar sallan Juma'a, sallan Idi guda biyu, lokacin zuwa sallan jama'a, a zahar da asar, magariba, isha, asuba, da dukkan taron jama'a da zaka shiga, ana son ka dan sa turare ka shiga kana ƙanshi. Mafhum? Tayyib. Su kuma lokacin ɗaukewan jinin al'ada ko in sun yi wanka ko abin da ya kama da wannan, ko sun yi gaye wa mai gida, duka ana buƙatar ƙanshi. To sai a riƙa taimaka musu don su riƙa yin ƙanshi din. Allah ta'ala ya taimake mu.
Allah.
Babu kaifa kana kalamu yan halitta yake magana. Idan muka duba a cikin Zadul Ma'ad juz'i na farko shafi na 182, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ya bayyana mana yadda fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi yake magana. Daga cikin siffar magana sai ya ce ya fi kowane mutum a duniya fasaha. Sannan idan yana furuci, furucinsa ya fi kowa ɗanɗano. Sannan kuma ya fi kowa iya isar da zance yadda ake buƙatar a isar. Sannan idan yana furta harafi, ya fi kowane mutum iya fitar da harafi irin yadda ake so a ji. Idan yana lafazi, lafazinsa na jan kunnuwan mutane. Idan ya ja kunnuwan mutane kuma ya shiga cikin zuciya, yana tasiri a cikin zukatansu. Idan ya tashi magana, yakan yi magana da kalmomi kaɗan ne, amma saƙonnin na da yawa a cikinsu. Haka ya bayyana shi, ya ce kuma yana da jawami'ul kalim, shine jawami'ul kalim. Ya yi aiki da 'yan takaitattun kalmomi, amma saƙonnin na da matuƙar yawa. Mafhum? Har na Aisha radiyallahu anha ke cewa baya magana ta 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 kai ta yi, yana yi ya riƙa numfashi, ya yi magana daki daki, haka yake magana. Ya dace idan muna magana mu zama masu nutsuwa. Ba a son a magana mutum ya zama mai yawan sauri. Ana son idan yana yi daki daki daki, haka ake son magana. Idan ka zo mai karantarwa ko mai wa'azi, kar kai ta magana baka numfashi.
Yanke magana sai ka yi numfashi sai ka dora. Farkon tashin muna koyon wa'azi, ana samun wa'azi, gaskiya ba ma numfashi, sauri ko muke ca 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 ca. Amma daga baya ana karatu kuma ana samun tajriba, experience, sai ka gane yayi manzon Allah yake sallallahu. To wannan ya tilasta ko da mutum yana da saurin magana dole ya koyi takaita saurin saboda ya dace da sunna. Mafhum?
Na'am.
طيب. حدثنا حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا حميد بن الأسود عن أسامة بن زيد عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسرد سردكم هذا، ولكنه يتكلم بكلام بين فصل يحفظه من جلس إليه. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3567. Sahihul Bukhari shine takaitaccen sunansa, amma menene asalin sunan littafin? Imam Bukhari bai sa littafin Sahihul Bukhari ba, daga baya ke fada. Asalin sunan da ya sa littafin shine Al-Jami' As-Sahih Al-Musnad min hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Shine sunan littafin wannan mai tsawo, Al-Jami' As-Sahih Al-Musnad min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi. Wannan shine sunan littafin. Saboda tsawon sunan kawai sai na ce a Sahihul Bukhari, saboda ba kowa zai haddace sunan ba. Amma asalin sunan kenan, Aljami as-Sahih al-Musnad min hadith Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi, al-ma'ruf Sahih al-Bukhari. Na'am. Wannan hadisi daga Humayd bin Mas'ada al-Basri kana haddathana Humayd bin al-Aswad, daga Humayd bin al-Aswad an Usama bin Zaid, daga Usama dan Zaid, an az-Zuhri, daga Imam az-Zuhri shine Muhammad bin Muslim bin Ubaydillah bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri, an Urwa, daga Urwa, Urwa bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwaylid. Shi Urwa a Madina ya rayu, garin Madina a nan ya rayu ya rasu. Sannan yana kiran Nana Aisha a matsayin ummansa ne, kuma ya yi karatu gaba gare ta, don haka ita malamarsa ce. To yana daga cikin wuraren baka na tarihi da suka tabbata har yanzu akwai saura. Har yanzu akwai gidan Urwa bin Zubair a Madina. Iya daga cikin wuraren tarihi da har yanzu ake samu. Yana da gidansa har yanzu yana nan. Akwai gidan ya sayi na Abubakar yana nan, radiyallahu anha. Iya daga cikin wuraren da duka ba su lalace ba na tarihi. Akwai rijiyar Sayyidina Uthman radiyallahu anhu wanda ya saya aka ce makomarsa aljanna. Tana nan kusa da anguwar Faisaliya wajen Tariqus Sultana. Ba ta da rata da gidan da na zauna a Madina, ko da kan mutum yana iya zuwa. Har yanzu rijiyar tana nan kuma da lambun yana nan an kishin kishe shi kamar yadda yake lambu. To har yanzu ana shiga cikin rijiyar, sai dai ana kullewa na wasu lokuta, wani lokaci a buɗe. Wuraren zuwa wurin ba ibada ba ne, amma mutum yana kusa da wurin ya je don buɗe ido iya da daɗi. So ni dai da yake ina kusa da wurin na shi shiga na buɗe ido ne. So in ka zo karantarwa, abin da ka gani kake bayani ba ɗaya ne da wanda baka gani ba. Don ka zo kana magana ko a babin karantarwa iya taimakawa, ka shiga cikin lambun nasa, ka ga rijiyar, ka kuma leka cikinta, ko an ɗebo ruwa a cikinta ka sha, ko ka ɗebo wani ya sha, to bai zama ɗaya da wanda ya zo yake magana akan rijiyar bai ma san ta ina take ba.
Na'am.
Kanat ta ce, in ji na Aisha radiyallahu anha, ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasrudu sardakum hadha. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi bai kasance yana magana yana ta zuba magana irin naku babu tsaya ba, ta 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 baya haka. Shine tana karantar da sahab da tabi'ai da ba haka yake magana da kuke yi ba, za ku yi ta magana ba numfashi ba kyaftawa. Sai tana karantar da su in kuna magana za ku riƙa yi daki daki daki. In ana magana akan skills na speech, akwai yin numfashi a ciki, akwai tsayawa a yi magana, wani lokaci a maimaita. Sai ta bayyana da ke cewa walakin na uzuri cewa shi kana ya kasance ya takallamu yana magana bi kalamin da lafuza bayyin bayyanannu faslin wanda suke rarrabe. A maganarsa kana iya gane akwai comma, akwai full stop, akwai paragraph. Ko da magana yake shine faslin kenan, wato kana gane ya gama wata magana ya shiga wata, kana gane a nan ya yi numfashi ya tsaya, a nan jumla ta cika, a nan ya fara wata sabuwa. In ka kula yadda aka jeranta Qur'ani aya bayan Aya ai karanta da mu magana ake. Sai a ja aya ɗaya a tsaya, a yi ta biyu a tsaya, a yi ta uku a tsaya. Kuma wannan fa ko a sallah, fiyayyen halitta tsira da aminci saboda gare shi bai taɓa haɗa aya biyu bai numfashi ba. Ko a sallah ne duba, ko da cikin littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-taslim ila at-takbir, min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. A wannan littafi ya bayyana duk aya ɗaya da yi, duk tsawonta da duk gajarta, sai ya yi numfashi. In yi alhamdulillahi rabbil alamin sai ya tsaya, arrahmanir rahim sai ya tsaya, maliki yawmiddin sai ya tsaya. Duk gajartan aya bai hada ayoyi guda biyu babu numfashi, sai dai yayi guda ɗaya ya tsaya. Haka yake karatu a sallah, bai taɓa hada aya guda biyu. Kuma wa khairul hadi hadi Muhammad Dukkan wata shari'a a duniya bayan shari'a ce ta Annabi Muhammad tsira da aminci saboda gare shi.
sallallahu alaihi wasallam.
Dole na karanta da kai har a Qur'ani ya karanta da kai yaya ake karantawa. Take cewa yana magana ne bi kalamin, da magana bayyin, bayyananniya, faslin, da take rabar biya, kana iya gane jumla ta cika an fara wata. Ya hafazuhu man jalasa ilai, duk wanda ya zauna a wurin yake jin karatu sai yana iya haddacewa a cikin sauƙi. In dai ka zauna kana karatu gaba gare shi, to kana koyon yadda yake magana kuma cikin sauƙi kana haddacewa. Wanda yana cikin Bukhari, hadisi na 3568 na da 68 haka. So wannan hadisi iya da muhimmanci, mu yi ƙoƙarin kiyaye shi, mu ba shi muhimmanci. A wani riwaya da Muslim, hadisi na 2093, tana cewa kana yuhaddithu hadithan, ya kasance idan yana ba da labari, la wa'adahu al'ad, idan mai kirgawa yana son kirgawa, la ahsahu, zai iya ƙirga kalmominsa. Idan yana magana sai kana so ka yi counting, ka ƙirga kalmomin da yake faɗa, za ka iya bin maganarsa kana ƙirga kalmomin da yake, saboda iyayensu daki ne bayan daki. La wa'adahu al'ad la ahsahu, idan yana magana da magana, in mai kirgawa na so ya riƙa bi yana counting, yana ƙirga kalmomi, zai iya ƙirga kalmomi. To shi sa idan ana magana yawan sauri ba a cika so ba. Akwai wanda haka halittar take. To ko da halitta ne, sai mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya rage saurin magana, ya yi ƙoƙari ya takaita. Akwai abubuwan da halitta ba haka take ba, sai a yi ƙoƙari a ga an tarbiyyantar da kai akan canja yadda halittar mutum take. Ababe da aka yi wannan ana yin nasara cikin taimakon Allah. Mafhum?
Na'am.
Sai don haka iya da matuƙar muhimmanci mu kiyaye. Don haka yana magana ne kalma bayan kalma. Wannan kuma iya daga cikin abin da ake karantar da mu, skills na magana. Na'am. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو قتيبة سلم بن قتيبة عن عبد الله بن المثنى عن ثمامة عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعيد الكلمة ثلاثا لتعقل عنه. Wannan hadisi daga Muhammad bin Yahya قال حدثنا أبو قتيبة، ya ce Abu Qutayba ya ba mu labari, shine Salim bin Qutayba, an Abdullah ibn al-Musanna, daga Abdullah ibn al-Musanna, an Sumama, daga Sumama ibn Usal, an Anas bin Malik, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu kale ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya kasance yu'idul kalimata thalatha, yana maimaita wasu muhimman kalmomi ko jumloli sau uku, lituqal anhu, dan a fahimce su daga gare shi. Wannan hadisi ne sahihi, mu duba cikin Muktasar na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, shafi 120. Idan yana magana, na farko mun koya cikin magana sai yana magana ne bi kalamin, da magana bayyin, bayyananne. To da in kana magana ka kai makura wajen a fahimci maganar da kake. Kalmar bayyin ya ƙunshi in kana magana da yare ba ƙwarewa ba ne ka riƙa kan aiki da kalmomin da ba a san ma'anarsu ba. Ƙwarewa shine kana maganar wanda yau yake koyon Hausa zai gane me kake faɗa. To wannan shine bayyin, wato ka kai makura kana magana. Asalin gogewa a iya magana da yare shine ka yi magana da yare da wanda ya kai ƙololuwa na fahimta, wanda yake fara koya yana fahimta. Amma irin ɗabi'ar da ake da shi lokacin mutum ya ce zai larabci, ya nemo kalimar ƙamusiyya, kalmomi masu tsanani a ainihin kamar irin shu'ara'ul jahiliya ko Maqamatul Harir masu tsanani, sai mutum ya riƙa aiki da su don ya ba mutane wahala. Wannan ba gogewa ba ne. Gogewa shine ka yi maganar da sauƙi ake fahimtar ta. Inda Hausa ne ka zama haka, inda Turanci ne ka zama haka, inda Larabci ne ka zama haka, da kowane yare. Wannan shine gogewa. Shi za mu ga cikin hadisai Kalmomi masu tsanani suna da matuƙar karanci. In ka gansu kuma, mafiya yawa malamai suka ce ana aiki da su a wurin da ba a samu kalmar da za ta shiga gurbin su daidai wa daida ba ne. Amma ba ka za ga akwai sauƙi cikin bayani. Buniyar islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajji baitul. Haka za ga da sauƙi abubuwan su.
Na'am.
In kana bin Qur'ani, za ka ga daga ka fara koyon larabci kake fahimtar Qur'ani. Ana karanta kana bin sa daki daki kana fahimta. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yuqimuna salata. Sai ka ga babu wani tsanani a ciki. So wannan shine gogewa a yare. Kuma faslun, a riƙa magana ana tsayawa. To a nan hadisin kuma sai ya ce yu'idul kalima salatan, in yana magana yakan maimaita kalmomi sau uku. Ba wai dukkan jumla ne sai ya maimaita sau uku ba. Idan yana magana akan wata abu mai muhimmanci, daga cikin skills na magana nasa, wato baiwar da Allah ya masa, shine in yana so a kiyaye wani abu sai ya kira shi sau uku. Ka duba misali, min babin misal, akwai hadisai wannan: wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Ko wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar. Duka sau uku ne. Ko raghima anf, thumma raghima anf, thumma raghima anf. Yana maimaita sau nawa? Sau uku uku yake bin su. Wannan shine yu'idu thalathan. Idan zai faɗi jumla mai muhimmanci sai ya maimaita ta sau uku. Wannan daga cikin iya magana. In kana karantarwa ko kana making wani presentation, dukkan wani abun da ke da muhimmanci kar ka faɗa sau ɗaya, faɗe shi akalla sau uku gabanin ka wuce. Shi ake kira taukidul lafzi ko taukidul ma'anawi. Na'am, taukidul lafzi ko taukidul ma'anawi shine kana taukidin lafazin da kake faɗa. Shine in ka faɗa ba sai ka maimaita, ka ƙara maimaita, ka ƙara maimaita. Iya daga cikin maganarsa. Na daga cikin kuma skills na magana nasa shine tara aiki da takaitattun kalmomi. Wato yana magana shine he talks less and say more. He talks less and says more. Wato yana magana da kalmomi kaɗan, amma saƙonnin in ana sharha suna da yawa a cikin sharha. Sannan idan yana yin hutuba ko yana making presentation, za a ga in kana bibiyar lafazin bakinsa yana fassara abin da ke ciki ne. Shi yasa yana kan mimbar yana hutuba, wani lokacin da ka san soja ya fito yaƙi haka yake magana. Ka annahu munzir jaysh, yadda ka san soja haka zaka ji akan mimbari. Wani lokaci idan yana mimbarin yana girgizuwa, zai ɗaukaka sautinsa, yarfa'u sautahu, zai ɗaukaka sauti yana magana. To haka ake yi. To ɗaukaka sautin yana fassara abin da yake faɗa ne. Shi yasa kana magana ana so ya zama maganar ba daga bakinka take fita ba, daga zuciya ne. Inda kuma take fita daga zuciya shine lokacin da kake ta kana ta'asirantuwa da abin da kake faɗa.
Na'am.
In Qur'ani kake karanta, duk ayar da ka zo sautin ka na iya nuna tana tasiri a cikinka. Min babin misal, a cikin ƙurra wa yake da tasiri? Za ka gan kana bin karatunsa, kowace aya yana bibiyan ma'anarta. Sheikh Mahmud Khalil Husari, rahmatullahi alaihi. In kana bin qira'a na Husari, karatunsa, in ka san ma'anar Qur'ani, duk lafazin da ya furta da ayar da ya karanta, za ka ji sautinsa na fassara ayar. In ya zo magana akan wuta, karatun daban, za ka ji hankalinsa na tashe yake. In yana magana akan aljanna, sai ka ɗauka kamar murmushi yake yana karatu, saboda daga sautin kana jin daɗin maganar aljanna ne. Duk inda ya karanta za ka ga yadda yake kaɗa sautinsa yana fassara me yake gaya maka. Duka wannan yana daga cikin ƙwarewa na iya magana idan ana magana. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. To da haka yana faɗa sau uku, litu'qala anhu, dan a kiyaye me yake faɗa. Ya faɗa sau ɗaya, ya faɗa sau biyu, ya faɗa sau uku. Za mu tsaya a kan nan. In Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi akan hadisi na gaba. Bari mu duba abin da ya takaita da tambayoyi, insha Allah ta'ala sai mu amsa su. Amin ya hayyu ya qayyum. Amin. Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya kara wa malam nisan kwana da imani ya kuma albarkaci rayuwarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Na gode. Tambayoyi. Malam, wani mutum ne ya samu matarsa ya ce mata idan albashinka na shekara ya kai zakka dole ne ka fitar. Sai ta lissafa ta ga tana samun har naira miliyan 3 da wani abu a Sai ta tambaye ni, ni kuma na ce ban taɓa jin zakka akan albashi da ake kashe shi duk wata ba, tunda ba ajiye shi aka yi ba, amma zan nemo mata bayani a wurin malam. Idan muka duba cikin Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya, juz'i na 9, shafi 280, sun yi bayani akan cewa albashi yana kasuwa kashi biyu in ana maganar zakka a kansa. Albashi na farko suka ce shine mutumin da idan ya karɓi albashi dukkaninsa yake kashewa, ba zama kawai yake ba, albashin ya shigo a biya kuɗin makaranta, a ji a yi cefa ne, baya tarawa. A fahimta su mafi inganci shine wannan babu zakka a kansa. Na biyu shine wanda idan ya tara albashin yana kashe wani ɓangare, yana saving wani ɓangare. Idan yana saving wani ɓangare ne har ƙarshen shekara ta zo, suka ce sai ya duba daga lokacin da albashinsa ya kai nisabi zuwa lokacin da za a cire zakka ko zai cire. Duk ran da albashinsa daga lokacin da yake ya kai minimum nisabi, kuma daga minimum nisabi abin da yake saving ɗin nan zuwa yanzu ya shekara guda, suka ce a nan wajibi ne akan sai cire zakka. Da haka mai aikin albashi da yake tara kuɗi yake saving wani ɓangare, to wannan akwai zakka a kansa idan abin da yake tarawa din ya kai shekara guda. Amma abin da yake tarawa in bai kai shekara ba, to a nan babu zakka a kansa. Zakka kuma kashi 1 ne cikin 40 shine zakkarsa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, malam, mace ce ta sha azumi saboda ciki kuma bata samu daman ciyarwa ba na kwanaki 7 saboda ba ta gidanta, tana gidan wasu. Yanzu kuma saboda shayarwa ba za ta iya rama azumin ba, yaya azumin nata? Wannan mun sha bayani a kai a cikin Suratul Baqara aya ta 184, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Tafsirin Ibnu Abbas da Ibnu Mas'ud da Ibnu Umar radiyallahu anhuma suka ce mace mai ciki da mai shayarwa suna iya ciyarwa, ba sai sun rama azumi ba. Wannan kuma ita ce hujja mafi ƙarfi, tare da an samu sun ce dole su rama. Wannan bai tabbata ba. In sun ciyar yayi, ciyarwa ya wadata, dan ya ce wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin. An samu hujja da kuma tafsirin sahabbai waɗanda suka ce dole dole ko ta ce sai ta rama, ba a samu wani nasi daga sahabbai da ya inganta kamar wannan ba. Za ka hujja ce da aka ɗauka ba ta da ƙarfi. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda ya ce, malam, zamanka na mai experience na rayuwar UK da kuma ilimi akan bankin musulunci, wani shawari za ka ba wa ɗalibi da zai tafi UK karatu wajen buɗe banki ko buɗe account? Wajen buɗe account na Islamic wanda babu riba, shin akwai banki da za ka iya ba da suna ya taimaka masa? Akwai bankuna da yawa. Akwai kamar Islamic Bank of Britain, ga Dr. Kabiru Abo, Dr. Kabiru Diji, ai shi dan Burtaniya ne ma, ba zama yi a can ba. Akwai Qatar Islamic Bank, idan mutum yana Burtaniya zai iya buɗe account a wurin. Akwai Riyadh Bank, akwai Halal Mortgages, akwai National Bank of Pakistan, akwai European Islamic Investment Bank. Duk waɗannan bankunan musulunci ne. In window ne, akwai kamar Lloyds da aka mai da shi TSB a yanzu, yana da Islamic window. A duk waɗannan bankunan suna da system na musulunci da mutum zai iya ajiye kuɗi a cikin. Wallahu ta'ala. Wannan malam, a taimaka da WhatsApp group ko da wani link wanda za mu iya downloading karatun malam ko da daga wace ƙasa ne. To, ina ga ba aiki na ba ne na buɗe WhatsApp ina sa karatu na. Na san da yawa sun buɗe WhatsApp kuma suna sharing karatu, ba sai ni na yi ba. In kin samu ko ka samu wanda zai adding ɗinka a group ɗin, to babu laifi. Amma ni dai ba ni da WhatsApp da na buɗe don sa karatu. Ko da ka ga wanda suna na, wataƙila wasu ne suka buɗe don su watsa alheri, amma ba ni wani ban taɓa buɗewa don sa ba. Ayyukan addini division of labor ne. Wani zai iya karanta, wani kuma gudunmawarsa shine ya ga yadda zai taimaka wajen watsa karatun ya isa inda bai je ba. Wannan shine abin da ya dace kowa ya ba da gudunmawarsa da zai iya yi. Malam, kamar yadda ka yi bayani game da shan ruwa, to idan mutum ya zama cikin bottle ne zai sha ruwa ko a container na juice, yayi zai yi? Idan muka duba cikin Tuhfatul Ashraf na Sheikh Muhammad Jamil Zainu, ya kawo hadithi hasan na cewa dukkan abin da yake a rufe yake, shari'a ba ta yadda mutum ya sha ruwa a cikinsa ba. Saboda naha Rasulullah an yushrab min fayyi siqa, wato kawai ka ɗauki kwan roba na juice sai ka buɗe bakin sai ka sa bakin ka, shari'a ba ta yadda da wannan ba. Ana so ka ɗiba a kofi ne ka ga me kake sha.
Akwai hatsari mutum ya riƙa shan abin da idonsa baya gani. A shari'a shine ba a so ka sha abin da ba ka gani. Idan abin transparent ne, ko a nan in ka kauce ka ɗiba a kofi ya fi dacewa, amma a nan kuma idan ka sha ba da ka ce in ana ga cikinsa da sauƙi, amma ko a nan ka ɗiba a kofi to shi ya fi dacewa da shari'a, saboda hadisin da ya hani din bai ce sai wanda ba a ganin abin da ake ci ba, kawai ya ce a hakura da kowane. Ina ga tambayoyin suna da yawa, sai mu hakura sai Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka
Allahumma amin.
Amin. Iyayenmu da malamanmu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin ya Rabb.
Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu.
Amin.
Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu.
Amin.
Allah ta'ala ya albarka wa ƴaƴanmu da zuriyarmu.
Amin.
Allah ta'ala ya albarka wa ƴaƴanmu da dukkan zuriyarmu.
Allahumma.
Allah ta'ala ya albarka ga ƴaƴanmu da zuriyarmu.
Amin.
Yan uwa da suke cikin halin jarrabawa kamar na jihar Zamfara, Allah ta'ala ya kawo musu ɗauki.
Amin ya Rabb.
Fitintun da muke ciki a wurin, Allah ta'ala ya kawo ƙarshen su.
Amin.
Allah ta'ala ya ba mu ikon tuba da komawa zuwa gare shi.
Amin.
In akwai laifin da muke wa Allah subhanahu wataala a wannan jiha ko jihohin, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon tuba da komawa zuwa gare shi.
Amin.
Fitintunu da ake samu da an tsinci Qur'ani a matsayi ko a banɗaki a wuraren, Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wannan fitina.
Amin.
Waɗanda suke yi, Allah ta'ala ya tona asirinsu.
Amin.
Idan masu tuba ne, Allah ta'ala ya sa su tuba su gyara.
Amin.
Waɗanda ba su tuba ba, Allah ta'ala ya tona asirinsu.
Amin.
Idan sun gayyato wani fushin Allah, muna roƙon Allah ta'ala ya sa abun ya kare a kansu kare da suka gayyato.
Amin ya Rabb.
Sauran bayan Allah da suke maza da mata da yara da suke cutuwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya takaita musu wahalhalu.
Amin.
Allah ta'ala ya takaita musu wahalhalun.
Amin.
Allah ta'ala ya kawo ƙarshen garkuwa da mutane da ake a ƙasar nan.
Amin.
Allah ta'ala ya kawo ƙarshen garkuwa da mutane da ake a wannan ƙasa.
Amin ya Rabb.
Waɗanda suke, Allah ta'ala ya sa su tuba su gane su daina.
Amin.
In ba za su tuba ba, Allah ta'ala ya mai da sharrin su a kansu.
Amin.
Allah ta'ala ya mai da fitinar su a kansu.
Amin.
اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد.
آمين.
الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد.
آمين.
الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
آمين.
Ya Allah ta'ala, ka kawo ɗauki wa ‘yan uwanmu da ke jihar Zamfara da Sokoto da Katsina.
Amin.
Ya Allah, ka kawo musu ɗauki.
Amin.
Jarrabawa da ake samu akan hanya daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, Allah ta'ala ka kawo mana ɗauki.
Amin ya Rabb.
Fitintun, Allah ta'ala ka kawo mana ƙarshen su.
Amin.
Allah, muna roƙonka da sunayenka wanda suke masu girma, wanda in an roƙe ka da su Allah kana amsawa.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka na Alhayyu Alqayyum.
Amin.
Allah ta'ala ka kawo mana ɗauki.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka na Alhayyu Alqayyum, Allah ta'ala ka kawo mana ɗauki.
Amin.
Allah, ka mai da fitintunu da bala'i akan masu tsokanowa.
Amin.
Allah ta'ala ka tona asirinsu.
Amin.
Allah, ka mai da bala'i akan su.
Amin.
Allah, salihan bayinka yara kanana da mata da tsofi da mazaje.
Amin.
Allah ta'ala ka kuɓutar da su.
Amin.
Waɗanda suke hannu, Allah ta'ala ka ba su hanyar tsira.
Amin.
Waɗanda suka rasu dalilin wannan, Allah ka su a matsayin shahidai.
Amin.
Waɗanda ko ba su shiga hannu, Allah ta'ala ka kara kare su.
Amin.
Allah ta'ala ka kare mana su.
Amin.
Allah ta'ala ka kare mana al'ummar mu gaba ɗaya.
Amin.
Allah ka kare mana ɗan uwan mu gaba ɗaya.
Amin.
Allah ka kare mana mabiya addini gaba ɗaya.
Amin.
Allah ka kare mana ƴan ƙasa gaba ɗaya.
Amin.
Allah ta'ala ka tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya.
Amin.
اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا.
آمين.
اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا.
آمين.
اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا.
آمين.
اللهم كن معنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم كن معنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم كن معنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد.
آمين.
الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المعذبين.
آمين.
في زمفرة.
آمين.
وفي سوكوتو.
آمين.
وفي كاتسينا.
آمين.
وفي كادونا.
آمين.
وفي سائر بلاد المسلمين.
آمين.
اللهم كن معهم ولا تكن عليهم.
آمين.
اللهم كن معهم ولا تكن عليهم.
آمين.
اللهم كن معهم ولا تكن عليهم.
آمين.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك.
آمين.
ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك.
آمين.
ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا.
آمين.
ومتعنا اللهم بأسمائنا.
آمين.
وأبصارنا.
آمين.
وقوتنا أبدا ما أبقيتنا.
آمين.
واجعله الوارث منا.
آمين.
واجعل ثأرنا على من ظلمنا.
آمين.
وانصرنا على من عادانا.
آمين.
ولا تجعل مصيبتنا في ديننا.
آمين.
ولا تجعل الدنيا أكبر.
واجعل الجنة هي دارنا.
آمين.
ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا يخافك فينا ولا يرحمنا.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.